Za mu fara? Sai Sai ne, yalle jam? Masha Allah. Ya, za mu fara ko? Sai mu fara ko? Shi kenan kowa ya ga wurin? Shafi nawa za mu tashi? Shafi 32? Darasi na 26. To, masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Bayin Allah, assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicce mu, ya sanya mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna godiya ga Allah wanda ya sake dawo da mu a wannan zaure namu na zauren Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda yake cikin wannan cibiya ta Muƙaddam Umaru. Allah gafarta musu. A wannan karatu da muke yi, muna karanta tarihin babban manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ne Allah ya aiko zuwa gare mu don ya kawo mana wannan addinin Musulunci, addinin zaman lafiya, addinin tsira, addinin da in ka riƙe shi ka gama lafiya za ka shiga aljanna lafiya. Saboda haka bayin Allah, mu bayi wa kanmu haƙuri, mu rinƙa zuwa wannan zaure domin mu rinƙa karatun wannan tarihin wannan annabi namu mai albarka, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, alhamdulillah, mun gudanar da karatuttuka masu yawa daga farkon littafi har zuwa yanzu. Yanzu dai ana nuna yau wai mun zo tsakiyar littafin, wurin da muke karantawa yau. Saboda haka yanzu za mu fara. Kowa ya ga wurin? Shafi nawa kace, malam? Shafi 32, darasi kuma na 26. Kowa ya ga wurin? To, bismillah, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم.
Wa alaikum assalam wa
Alhamdulillah. Kamar yadda malam ya faɗa dai, mun ji Shafi da za a tashi da kuma darasin da za a tashi. Wanda darasin yana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Hisarun Nabi sallallahu alaihi wa sallama wa ahli baitihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aka ce hisarun Nabi sallallahu alaihi wa sallama wa alu baitihi. Ma'ana talala ko tsarewa wanda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da mutanen gidansa duka. An yi gwaje-gwaje masu yawa, an yi zagi, an yi duka, har an dawo an yi lallaɓa. Wai duk dai a samu a ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowane hali wannan abin da yake yi ya bari. To shine ya kai ga an yi gwaje-gwaje, yanzu an iso, yanzu kan fa abu ya yi yawa, ya buwaya, ya shahara. Dukkan kabilu sun riga sun karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka yanzu kan kafiran Makka sai suka zaɓi kuma su tsare Annabi, ma'ana su masa talala, su hana shi yawo a cikin gari da shi da mutanen gidansa da kuma duk magoya bayansu ma. Wannan shine hisarun Nabi sallallahu alaihi wasallama wa ali baiti. Tsare wanda aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da mutanen gidansa. Bismillah.
لما رأت قريش انتشار الإسلام في القبائل عزموا على قتل النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai a ɗan karanta shi kaɗan kaɗan don mutane su fahimci karatu. Yawa, koma baya mu ji.
نعم. لما رأت قريش.
Lamma ra'at Quraishun. Lokacin da Qurayshawa suka ga
انتشار الإسلام.
Intisharar Islami, lokacin da Qurayshawa suka ga menene addinin Musulunci Ya riga ya yaɗu a cikin garin Makka.
Yaɗuwa. نعم. في القبائل.
Cikin ƙabiloli daban-daban, duka ƙabilun Larabawa wanda suke cikin Makka da wajen Makka duka, Qurayshawa sun ga lallai addinin Musulunci nan sun riga sun ji shi kuma sun karɓe shi. In ma akwai wanda ba su karɓa ba, kaɗan ne.
نعم. عزموا على قتل النبي صلى الله عليه وسلم.
To sai suka kawai yanzu kan fa duk abubuwa na lallaɓa, an je wajen babbansa an roƙe shi, an dawo an ce addinin ma an yadda da nasan, amma shi ma ya zo ya yadda da nasu. Yau in an bauta wa Allahnsa, gobe kuma a bauta wa Allahnsu, har haka sun yi. Sun je sun ce ga namiji wanda saurayi ne, shi ma ɗan Makka ne, ga shi ɗan ƙabila ne, ga sunansa, amma to yanzu ga shi a baiwa babbansa ya riƙe madadinsa ya ba da Annabi Muhammadu a kashe shi. Duk wannan ma bai yi ba. Sun gwada sun ce idan kuɗi yake so za a ba shi kuɗi, idan mulki yake so za a ba shi mulki, in shugabanci yake so za a ba shi makullin Kaba. Duk wannan ma ya ce ba zai yi ba, ba wannan ne a gabansa ba. To yanzu kawai tun da addini Qurayshawa sun ga addini ya karɓu, ya buwaya a cikin ƙaba'ilin Larabawa, to yanzu ƙabilu ko? Cikin ƙabilun Larabawa, to yanzu kan duk gwadawa da an yanzu ƙarshe su yanke hukunci su nemi hanyar da za su kashe shi kawai a huta. Azamu ala qatlin nabi. A kashe shi kawai kowa ma ya huta.
نعم. نعم.
Bismillah.
فحصرته وأهل بيته في الشعب.
Fa hasaratuhu wa ala baitihi fi shibi.
نعم.
Sai suka killace shi ko kuma suka tsare shi Suka hana shi yawo cikin shibi, cikin hanyoyin garin Makka, layuka ko hanyoyi shine shibi. To sai suka hana shi yawo a cikin gari, suka hana shi fita, shine tsarewan kamar talala.
نعم. نعم. ومنعوا عنهم الأرزاق.
Kuma da shi annabin da mutanensa da kuma duk mabiyansa, duk wanda ya karɓi addinin musulunci, to wa mana'u
عنهم الأرزاق.
Anhumul arzaqa. Suka yanke hukunci, suka ce to yanzu sai a hana su, ba za a sayi kayansu ba, ba za a sayar musu ba kuma.
نعم. نعم.
Wa mana'u anhumul arzaqa.
نعم. واتفقوا على أن لا يقبلوا لهم صلحا.
Wattafaqu ala an la yaqbalu lahu sulhan.
نعم.
Yanzu kam an riga an yi shawara, an tabbatar yanzu babu karɓan wani sulhu, ba wani duk shawarwari ai an riga an yi a baya, kamar yadda na faɗa, an yi wannan, an yi wannan, an yi wannan, duk bai yiwu ba. To yanzu kan ba batun ko a kawo shawara ko a yi sulhu a daidaita. Sulhu na ƙarshe dai wanda ya fi kowanne ne muhimmanci a wurinsu shine yau a bauta wa Allahn Annabi Muhammadu, gobe a bauta wa Allahnsu duk da Annabi Muhammadu. Kaga wannan ai ba abu mai yiwuwa ba ne. To yanzu kam to babu sulhu.
نعم. أبدا.
Har abada. Yanzu kam ba wani, yanzu kam doka kawai, komi a kashe shi kawai.
نعم.
A cikin muna karatu na ga Modibo Mala Hajju ya shigo, muna masa maraba da isuwa wannan wurin.
نعم. نعم. إلا إذا أسلموا النبي بالقتل.
Kawai batun sulhu babu, illa iza aslamun nabiyya bil qatl.
نعم.
Sai dai kawai magana na ƙarshe, idan ‘yan uwan annabi da babbansa wanda ya girma a wurinsa in sun yadda su kawo annabi a kashe kawai, su sallama musu su kafurai annabi sai a kashe shi. In ba haka ba to babu sulhu, yanzu kan kowa sai a buga kawai. Za a iso buga an ai sauri suka yi.
نعم. وكتبوا ما اتفقوا عليه.
Mitin da suka yi aka daidaita cewa ga yadda za a yi, sai suka rubuta abun a cikin takarda.
نعم.
Wa katabu
ما اتفقوا عليه في صحيفة.
Suka rubuta shi a cikin takarda.
نعم. علقوها في الكعبة.
Allaquha fil Ka'bati. Wannan mitin da aka yi cewa ga abin da aka daidaita, kar a sayi kayan musulmi, kar a sayar masa, kar a auri ƴarsa, shi ma in ya zo neman ƴarka kar ka bayar. To sai suka rubuta wannan dokoki a jikin takarda, sai suka manna shi a ɗakin Ka'aba. In ma mutum ya zo baƙo ne daga wani gari, to yanzu kan ga doka wanda aka tabbatar a jikin, a tsakanin zamantakewansu. Yawwa, cewa in kun koma a nan anda Annabi Muhammadu yake da annabin da mutanensa duka, kar a sayi kayansu in za su sayar, kar a sayar musu in za su saya, kar a auri ƴarsu in ta isa aure, in ya nemi aure mu ma ba za mu bashi ba. To sai aka rubuta wannan saboda duk wanda ya zo daga nesa in ya gani, idan ya koma, tunda babu annabi a can anda yake, amma akwai wanda yake bin Annabi Muhammadu ko, to duk musulmi a masa haka a wannan wurin. Shine amfanin allakawa, ma'ana mannawa a cikin ɗakin Ka'aba. Bismillah.
وكان ذلك في السنة السابعة من النبوة.
Wannan abun kuma ya faru ne a shekara na 7 daga lokacin da aka aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
نعم. أسئلة.
To wannan darasi ya ƙare. To za a yi tambayoyi a cikin abin da muka karanta, aka ce as'ilatun, tambayoyi.
متى عزمت قريش على قتل النبي؟
Mata azamat Quraishun ala qatlin nabi. Yaushe ne suka daidaita ko kuma suka nufi ko kuma suka yi niyan kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama?
Tambaya ne, yaushe ne ne? Me amsan? Yana cikin karatu. Lokacin da suka ga musulunci ya shahara a cikin ƙabilun Larabawa, to lokacin da suka yi wannan niyya.
ماذا عملت فيه؟
To, me suka aikata da suka yi niyya?
Shi da cewa.
Yawwa, sun daidaita cewa a kashe shi.
نعم. على أي شيء اتفقوا؟
To, akan menene kuma suka daidaita, baki ya zo ɗaya ya dawo doka, menene ne?
Kashewa.
Shine kashewa da kuma talala da kuma ba za a sayi kayansu ba, ba za a sayar musu ba. To, wannan shine abin da suka daidaita.
نعم. هل كتبوا بذلك أحدا؟
To, da suka yi hakan sun rubuta ne? Eh, amsa eh, sun rubuta. Har ma suka manna shi a cikin ɗakin Ka'aba.
في أي سنة كان ذلك؟
To, hakan shekara na nawa ne aka yi hakan? Shekara na 7 daga annabci.
الخلاصة.
Zaɓe kuma har yanzu a sake zaɓa maka maganganu a cikin wannan dai karatun wanda muka karanta a ciki za a yi yawo. Alkulasatu, zaɓe.
لما انتشر الإسلام.
Lokacin da addini ya bayyana ko ya yaɗu.
نعم.
Addinin musulunci.
حصرت قريش النبي صلى الله عليه وسلم.
To, da suka ga haka, hasarat Quraishun annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka masa ɗaurin talala na tsarewa yadda ba zai yawo ba.
نعم. وآله وصحبه.
Wa alihi wa sahbihi.
نعم.
Da mutanen gidansa da kuma abokaninsa irin su Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu da sauran sahabai wanda suke tare da su duka. Da a can an ce ali baitihi kawai.
نعم.
To yanzu anan kaga sai aka ƙara duk da ma wanda ba ali baitinsa ba, amma abokaninsa, mabiyansa.
نعم. نعم.
Dukansu wannan ya shafe su.
نعم. في شعب مكة.
Fi shi'bi Makkata, cikin layuka ko hanyoyin garin Makka.
نعم. ومنعوا عنهم الأرزاق.
Wa mana'u anhumul arzaqa, sai suka hana su dukiya ko abinci.
نعم.
Ba saye ba sayarwa. In sun kawo nasu doka, in musulmi ya kawo kayansa kar a saya, in ya zo sayen naka kar a sayar masa. Wai don dai duk a matsayi a matsa musu.
نعم. نعم. ثلاث سنوات.
Salasa sanawati, shekara, tsawon shekara 3 aka yi ana cikin wannan talalan.
نعم. واتفقوا على قتله.
Wattafaqu ala qatli, baya ga haka ma wattafaqu, sai suka daidaita kawai maganin sa yanzu kan a kashe shi.
Darasi ya ƙare.
Darasi ya ƙare. Darasi na farko za mu ƙara ɗaya ko? Za mu ƙara ɗaya sai kafin mu maimaita ba? A maimaita wannan ne? A gaba kan to mu koma mu maimaita. In dai muna yi ana fahimtar san yafi mu yi ta. Wani malami yake cewa sai a tambaye ka abu bai shige cikin Alari ko Iziya ba, yana nan a ciki, rashin biyewa ya nuna a wurinka sai ka tafi neman sa cikin motarsa, kana shan wahala. To malam amin sai o wi'a ɗum ɗon nder salanoonde, ay ɗum kam salanoonde, a salake Alari, a salake Ashimawi, a salake Iziya, ɗum ƴamima a ɗon tefta ɗum nder Mutasar ko nder Mudawwanatul Kubra. To a yi'ayno salanoonde. To za mu koma, za mu maimaita.
Na'am. Hisarun Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Hisarun Nabi sallallahu alaihi wasallama wa ali baiti.
Na'am.
Ma'ana tsare Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanen gidansa.
لما رأت قريش.
Lokacin da Ƙuraishawa suka ga
انتشار الإسلام في القبائل.
Intisharal Islami fil qaba'ili, yaɗuwan addinin Musulunci cikin dukkan ƙabilun Larabawa.
عزموا على قتل النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai suka ɗaura niyya, suka yi nufin kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kashe shi kowa ya huta.
فحصرته وأهل بيته.
Fa hasaratu wa ahla baiti, sai suka tsare shi ko suka masa ɗaurin talala, suka killace shi da shi da mutanen gidansa duka.
في الشعب.
Fi shibi, a cikin layuka ko hanyoyin garin Makka.
ومنعوا عنهم الأرزاق.
Wa mana'u anhumul arzaqa, sai suka hana, suka daidaita cewa to a hana su ko abinci nema, kaga in kasuwanci ne ma an hana su, da ce ba za a sayi kayanka ba ko ba za a sayar maka ba, kaga ai mana'ul arzaqa kenan. To sai suka hana su saye da sayarwa ko aure da auratayya, duka gaba ɗaya suka hana su.
واتفقوا على أن لا يقبلوا لهم صلحا.
Kuma suka daidaita daga yanzu nan babu batun maganan a karɓi sulhu ko shawara, babu daidaito, kawai duk anda aka gan shi a kashe shi.
أبدا.
Har abada ba wani shawara, yanzu kam shawara ya riga ya ƙare.
إلا إذا أسلموا النبي للقتل.
Yawa, in dai dangin Laraba ko dangin Annabi Muhammadu suna son sulhu, to sharaɗi na farko su miƙo Annabi a kashe shi tukuna, to nan ne za a shiga sulhu kuma.
نعم. وكتبوا ما اتفقوا عليه في صحيفة.
Wa katabu mattafaqu alaihi fi sahifati. Wa katabu, sai suka rubuta, mattafaqu, abin da suka daidaita a wajen mitin. Suka rubuta shi fi sahifati, a cikin takarda.
علقوها في الكعبة.
Allaquha fil kabati ne ko?
في الكعبة.
Fil kabati, allaquha fil kabati. Allaquha, sai suka manna wannan takaddar cewa ga abin da aka daidaita. Wanda yake gari in shela aka yi, in ma an faɗa ne, shi kam ai ya riga ya ji. To ba ƙauye ma ko baƙo ma idan ya zo garin Makka, in dai ya je ɗakin Ka'aba, to zai ga wannan takarda sai ya karanta, ga fa abin da doka ta tanada yanzu. Kun san ɗakin Ka'aba yadda yake a wancan lokacin, da musulmin da kafiran duka kowa yana son Kaban, yana girmama Kaban. Musulmi Kaba ɗakin Allah ne, nasa ne. Su kuma su ma dangin Laraba ko sarakunan Larabawa, mutanen Makkan, a ɗakin Kaban ake bautawa gumakan ma. Don kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Fathu Makka, ya samu gumaka wajen 300 da wani abu. A rannan ne aka sare su, aka fidda su, aka tsarkake Kaba, ya zamanto babu gunki kam a ciki. Amma gumakan ma a wurin ake bauta musu a ɗakin Kaban. Sai dai kawai idan mutum ya yi niyan kyauta, in zai zo daga ƙauye yana iya neman Allah mai kyau, ko na dutse, ko na itace, ko na wani abu, sai ya zo da shi. Shi sarkin Makka da Abu Jahali suna nan, ana zaune. Idan ka zo daga ƙauye sai ka miƙa Allah, ka ce ga wannan Allah, kaga ya kamata a bauta masa, saboda haka gashi. Sai ka miƙa, sai a karɓa, a gode maka, a yabe ka, a ce lallai ka kawo Allah. Ka gane? To shi yasa allolin suka zama har 300. Yanzu haka dan in ka tashi daga Kumo, in zaka je Makka, sai ka je da Allah. To in ka je da Allah, kaga sai ka bayar. In ma na sassaƙan wani abu ne, sai ka miƙa, sai a karɓa, kai daga wani ne, ka kawo hadiyan Allah. To kaga sai a ajiye Allah, kai ta bauta. Yawwa.
Bismillah.
وكان ذلك في السنة السابعة من النبوة.
To tuƙe-tuƙen nan daga shekara na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, har na biyar, har na shida. A shekara na bakwai ne yanzu wannan kam aka tabbatar da shi, an gane dai babu shiri. Ba abin da ba gwada ba bai yiwu ba. To maganinsa yanzu kam to a kawo ƙarshe a kashe shi. Shi kuma kaga yana cikin Makka yanzu shekara 7. Kaga shekara 7, shekara 13 yayi a cikin Makkan kafin a bashi umarni ya ƙaura ya koma Madina. Kaga shekara 7 kam ai a cikin shekara 13 saura nawa? Saura shida. To kaga har shekara 6 kam duka dai ana zaune tukuna, ba su sani ba idan Allah ya bashi umarni ya tashi ya bar Makka ya koma Madina, yadda suke tsammanin ma in suna kanin za su kashe shi ne, to shi ma zai je ya samo izinin kashe su ya dawo. To sai da aka shiga wannan shekaru din ya koma Madina, duk abubuwan da suka faru sun faru, dokokin sun ƙare, an kuntata masa, shi ya tafi da wa'insu, wa'insu kuma suna nan musulmai amma suna nan a cikin Makkan ba su tafi ba. To nan ne Allah ya ba da izini cewa kawai yanzu kam abinda da suka nema za su kashe ka, to yanzu kan ba kashewa, yanzu kai ma ka koma ka ɗauki runduna ka koma a je a yaƙe su a tsarkake ɗakin Kaban nan don abin nan. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. To Allah ya sake doka, ya bayar da izini. Allah ya ce uzina lillazina kafaru. Ko da ke ba layin mu ba ne fa, tafsirin Mala Alhaji ne. Ni dai na karanta ayar da abi karatun Mala Hajjin. To in aka isa wannan wurin, to malam sai ya fassara mana shi. In kuma yanzu ka san fassara, to dama ƙarin ilimi ne, in da baka san inda ayan take ba. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Shine kawai laifin su, cewa Allah ɗaya, ga kuma alloli 3,300 wanda ake bautawa. To wannan kan wanda ya kawo wannan ya kawo sabon abu, saboda ka dole ba za a yarda da shi. Kuma gashi ma ya ƙara shi wai Allah mai magana, ilahun ya takallamu. Bai su ba san Allah yana magana ba. Allah dama za a je ana bauta masa, ana maganganu, amma yana shiru, ba zai shi ba, ba zai sha ba, ba zai sha ruwa ba, ba in ka roƙi ba abin da zai baka, amma kuma Allah ne wai. To kaga ya za ka zo da Allah mai magana, ga Allah wannan ga suna wajen 300 amma ba sa magana, sai ka ce Allah ɗaya kuma Allah mai magana, kuma yana nan a ƙasa, yana nan a sama, yana nan a Yaman, yana nan a Afghanistan, yana nan a Habasha, Allah ɗaya shi kaɗai, ya abin zai yiwu? To saboda haka kaga wannan sabon abu ne. To wannan shine abin da ya ɗaure musu kai, shi yasa suka dage suka ce to fa wanda ya kawo wannan abu zai kawo abu mummuna, don haka ba za a yarda da shi ba, sai a yaƙe shi.
نعم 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 نعم.
Bismillah.
نعم. أسئلة.
As'ilatun, tambayoyi.
متى عزمت قريش على قتل النبي؟
Mata azamat Quraishun ala qatlin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaushe ne ne Quraishawa suka yi nufin kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lokacin da suka ga addinin Musulunci ya watsu ko ya wanzu a cikin dukkan ƙabilun Larabawa.
ماذا عملت فيه؟
To me suka yi a ciki, tun da gashi nan shekara na bakwai ya zo kuma ga addini ya wanzu a cikin ƙabilun Larabawa, me suka yi?
Sun ce a tsare Annabi.
Bismillah.
على أي شيء اتفقوا؟
Ala ayi shay'in ittafaqu. Akan menene suka daidaita, menene kalmar daidaitonsu? Daidaitonsu su hana su abinci, su hana su sayen kayansu, kar a sayar musu, kar a yi auratayya tsakaninsu da su har tsawon shekara 3.
Duk ana fama wai don a ƙuntatawa mutum wai ya bar musulunci. Musulunci kuma yana daɗa ƙaruwa.
هل كتبوا بذلك عهدا؟
To, da suka yi hakan kam sun rubuta ne? Sun rubuta.
نعم. في أي سنة كان ذلك؟
To, wannan abun a shekara nawa ne ya faru? Shekara na 7.
نعم. الخلاصة.
Alkulasatu, zaɓe. Bari a yi zaɓe a sake mai da wayansu zance a cikin wannan karatun da muka yi, shine zaɓe.
لما انتشر الإسلام.
Lamman tasharar islamu, lokacin da addinin musulunci ya yaɗu, ya wanzu.
نعم. نعم.
Eh?
حصرت قريش النبي صلى الله عليه وسلم.
Hasarar Quraishun annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka killace shi, suka tsuke wurin, suka killace, ba yawo.
نعم.
In ya a tun da riga yanke hukunci an ganci za a kashe shi, ai ba yawo. Kaga da shi da mutanen gidansa duka haka. To, har ya dawo da ma sahabansa.
في شعب مكة.
Fi shibi Makkata, aka kafa musu doka, aka killace su cikin layukan garin Makka.
ومنعوا عنهم الأرزاق.
Wa mana'u anhum al-arzaqa, dukkan abu na ƙaruwa ko na abinci ko na kasuwanci aka hana su, aka ce ba za a yi da su ba, banda su, banda annabi da mutanen, banda annabi da mutanen gidansa, banda annabi da duk wanda ya karɓi musulunci ya shiga wannan doka.
نعم. 3 سنوات.
Salasa sanawati, shekara 3 aka yi ana wannan, ana fama da wannan.
نعم. واتفقوا على قتله.
To, da suka yi wannan bayan shekara 3 ya tabbata, amma dai babu canji, ba a bari ba, sai dai ana ƙaruwa. Suka ce to dai maganin wannan mutumin yanzu mu kashe shi kawai, a yi dabarbaru kuma yadda za a kashe shi. To, an yi dabarbaru da yawa yadda za a kashe shi, har Allah ya kuɓutar da shi. Don har ya kai ga sun shirya, sun zo sun kewaye gidan annabi, an yi shawarwari, aka ce idan kabila guda ɗaya ya kashe shi, misali a ce in Fulani ne suka kashe wane, kaga ai ƴan uwansa za su zo a ce akan dangin wane ne. Idan Hausawa ne suka yi, kaga abin da, amma yanzu abin da za a yi, za mu kashe shi, amma yadda za mu yi matuƙa in an kashe shi da yawa, kaga diya ne za a karɓa, ba yadda za a yi a kama mutane gari gaba ɗaya a ce za a kashe su don sun kashe mutum ɗaya. Amma yadda za mu yi, cikin Fulani a ɗauko mutum ɗaya su ba da mutum ɗaya, Hausawa su ba da mutum ɗaya, Tangale su ba da mutum ɗaya, Waje su ba da mutum ɗaya, Bare-bari su ba da mutum ɗaya, Terawa su ba, duk yawan ƙabilun kowa ya ba da mutum ɗaya ɗaya. Mutum ɗaya ɗayan nan kuma in an zaɓe su, annabi yana cikin gidansa, su zo su kewaye gidan, idan ya fito dukansu gaba ɗaya, wannan ya kawo duka, wannan ya kawo duka, kaga sai a kashe shi. Kowa da mashinsa sai su ceke shi kamar mutum ɗaya ne, kaga an kashe shi. To ba yadda za in yaƙi ne ma danginsa ba za su iya su yaƙi ba Fulatani, su yaƙi Bahaushe, su yaƙi abin da zai yiwu ne, amma kaga sai su ce diya. Diya kuma ba damuwar mu ba ne, in batun kuɗi ne muna da shi. Kaga sai a ɗauki kuɗi sai a ba su, an rabu da wancan kuma an biya su diya, kaga sai a zauna lafiya. Wai a dabarar su kenan. To shine suka duk wannan dabara na kashewa, kuma sun yi hakan. Amma da suka yi hakan, annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin gidan, Sayyidina Ali ya kwanta akan gadonsa kamar shi annabi ne. Annabi ya fito, suna nan suna shirye, kowa da mashinsa suna jirawa ya fito. Har ya fito ba su sani ba. Da ya fito ya ɗauki ƙasa ya yi haka kawai ya jefa musu a idonsu, dukansu suka makance ba su gan shi ba, har ya zo ya wuce. Suna ta jira, suna ta jira, suna ta jira, har suka ga lokaci ya ƙure. Wani ya zo ce, ya ce me kuke yi ne a nan kam? A cikin su wani babban kawai, me kuke yi? Ce muna jiran Muhammadu mana, in ya fito mu kashe shi. Ce a ai dama an ce muku mai sihiri ne, ai yayi muku sihiri, ya riga ya fita ya tafi. Ai yayi sihiri ya fita, da yayi muku sihiri yanzu ya fita baya nan.
Shine aka je aka shiga. Daɗin ma lokacin da suke jira ma a je a leƙa, wani ya je ya leƙa ta taga, sai ga Annabi yana kwance, bai sani ba Aliyu ne. Annabi ya riga ya fita. To shine an ce ai wannan kam ya yi sihirinsa, ya sihirce ku kawai ya tafi, dama an ce mai sihiri ne. To da haka Annabi ya fita. Aka zo aka taru, aka gane Annabi ya riga ya fita. Shine aka kira assembly. Mai babban mai jawabi wanda yake iko shine sarkin Makka. Yace to yanzu duk wanda ya samo Annabi, don yanzu haka ya kama hanya ya tafi Madina, babu dutse, babu wani inuwa wurin da zai ɓuya, ba abin da yake gabansa sai sahara. Don haka duk wanda ya kawo shi ko da rai ko ba rai, za a ba shi raƙumi guda miyatu naƙa, raƙumi guda 100. To a wurin sai kafa doka, ya ce ni kaina zan ba da raƙumi kaza, wane zai ba da kaza, wane zai ba da kaza, wane zai ba da kaza. Sai da aka lissafa yawan raƙumi 100 sun riga sun haɗu. To shi kenan aka ce to ga su, shi kenan duk a bi hanya, duk wanda ya je kamo Annabi ya kawo shi ko da rai ko a mace, to raƙumi 100 nasa. To kamar yanzu na ce naira biliyon 1 naka, ai kaga dole a dage ko? To an gwada, wanda ya gwada ma bai kai labari ba. Ya gwada, ya bi, ya bi, ya bi, ya bi, ya gaji ya dawo. Wani ya gwada sai da ya isa har bakin wurin daga annabin ya shiga cikin wannan kogon, yana tsaye akan wurin. Aka nuna masa ga kogo ya shiga, amma ga gizo-gizo ne ake abu ko ya zo ya yi saƙa a wurin, ga kurciya ta zo ta haifi ƙoyi guda biyu tana kwance a kansu. Ya za kuma gashi abun bai yage ba, ta ina mutum zai shiga nan? Kaga ko leƙawa ba zai leƙa, da zai leƙa da zai ga Annabi da Abubakar suna ciki, amma ba zai leƙa ba. Annabi ya ce wa Abubakar, kar ka damu, idan sun zo nan. Annabi ya yi masa haka, ya ce kaga da ya leƙa ƙasa sai ga wani gari babba, ya ce idan sun leƙa sun gan mu a nan, wancan garin ne za mu shiga. Amma Allah bai nuna musu ba. Kaga suka koma. Wanda ya iya bayan sun tafi su ma wanda ya jagoranta su aka zo har bakin ramin ma, sai da aka tar kamar za a kashi, sai da ya ta tuba ya ta bada haƙuri. Ce ka san ba a nan yake ba, yanzu ya zaka tuna ma mutum yana cikin nan, ya zai iya shiga, ga gizo-gizo ya yi saka, ga kurciya ya wuce, kuma yau yau ne abun, ba wai jiya ba, ba shekarun jiya ba. Saboda haka bai yi ba, kai mana ƙarya. Suka tayar masa, shi ma ya ta bada haƙuri, aka dai sallame shi, da yake kayan kafurai ne, shi kenan aka sallame shi. To Suraka shi ya bi, sai da ya hangi annabin, gashi nan tabbas ga Annabi, ga Abubakar, ga wanda yake riƙe da mai raka su. Amma da ya bi su sai ya yi kusan matsawa, ga sunan zai isa dokinsa, in ya ɗaga sai ya koma baya. Yayyai doki ya yi gaba babu. Da ya matsa doki, doki da ya faɗi shi ma sai ya mutu a wurin. Ya tashi ya gwada da ƙafa, ya rabu da doki, ya gwada da ƙafa, mala'ika ya tsorita shi, shi ma ya faɗi, sannan ya koma. Kaga an ba da gap, dole Annabi ya sai da ya shiga Madina da haka, da izinin Allah. Saboda haka ba abin da ba su yi ba, annabin nan dai Allah ya tsirtar da shi saboda yaɗuwan addinin Musulunci. To da haka ya koma ya shiga garin Madina, ya zauna, aka tarbe shi tarba mai kyau, aka yi masallaci na farko, masallacin Quba. Ga wanda ya je Makka ya san masallacin Quba. Masallacin Quba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine masallacin farko wanda aka yi sallar Juma'a a ciki. Malamai masu ilimin hisabi yanzu haka da za ka same shi a gida, idan ya yi haka, ya haka ya zana, zai nuna maka daga juma'an farko wanda Annabi ya yi zuwa juma'an da muka yi na satin da ya shige nan, juma'a kaza ne aka yi. Akwai mai ilimin wannan, ko ba duba ba ne, ilimin hisabi ne ake kiransa, ba layin ka ba ne. Yadda Malam Alhaji zai fassara maka Alkur'ani dalla dalla ka fahimta, to haka shi kuma wannan layi layinsa ne. In an ce Malam Alhaji bai iya ba, ya zauna duk Malam Alhaji bai yi wannan layin ba. Shi kuma wancan ta yiwu ba shi ba zai iya tafsiri ba ma. Shi kuma wannan layin ne ya ƙwarewa. Don saboda shi addini fanni fanni ne, ilimi fanni fanni ne, kowa hanyar iliminsa, karatun da ya profession a kai, a bar masa. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Idan wannan mutumin agric ya karanta, noma, ya san ƙasa mai kyau, baƙar ƙasa da farar ƙasa, ya san taki nawa ne za a yi, ya san menene za ka shuka, Har zai iya faɗin ma idan ya yi kyau ga sasacensa za ka samu buhu kaza. Abin da zai faɗa dai wanda ba zai iya faɗi ba, ruwa kuma sau nawa za a yi kafin ya nuna. Da wannan ya fi ƙarfinsa. Amma batun dalla-dalla, ƙasa kaza in ka shuka kaza zai yi kuma za ka samu kaza, ƙasa kaza in ka shuka kaza zai yi, in ka shuka kaza ba zai yi ba. Har zai yi maganin ciyawa, a fesa wa ciyawa ba zai fita ba, shinkafa ya fita, duk wannan iliminsa ne. Amma bai san ruwa kam sau nawa za a yi ba, kuma wani rana za a yi shi, da safe ne ko da yamma, wannan ko ba nasa ba ne, ya fi ƙarfinsa. Amma wannan ilimin sai a bar masa. Haka kuma kaga likita wanda ya karanta mutum, sai zo ya kwantar da mutum, ya buɗe cikinsa, ya cire ciwo, ya ɗinka mutum, kuma ya tashi ya tafi. Layinsa ne. To idan baka bashi wannan layin ba, idan ka je ka ɗauko ɗan sanda, sai ka zo ka haɗa su wuri ɗaya, wannan likita ne, wannan ɗan sanda. Ɗan sanda da ya ga mai laifi ya san shi. In ka zo tun kana mai da zance kawai yana bincike zai gane laifuffukanka, ya tabbatar maka da laifi. To shi dokansa dai idan ya ga jini dai ka yi laifi, kaga cell ne, banda wuka. Likita kuma kana zuwa ya duba kawai wuka ne zai saka. To ba za ka haɗa shi da likita ɗan sanda tebur ɗaya ka ce kowa ya yi aikinsa kuma a zauna lafiya, ba za a biya buƙata ba. Kowa sai ka zaunar da shi a gefe, sai ka ba shi iliminsa kuma a bar masa iliminsa. Wannan shi yasa ilimin Annabi Musa da ilimin Kalliru ba su shirya ba. Ga su nan dukansu kowa dai iya wannan annabin Allah ne, wannan kuma waliyin Allah ne, ba annabi ba ne. Amma kowa layinsa ne. Annabi Musa abin da aka karanta da shi, in ka kashe mutum a kashe ka. Eh, Halil kuma an nuna masa ga kaga wannan yaron, ga iyayensa musulmai ne, mutanen kirki masu bin Allah, suna ibada, amma wannan yaron da suka haifa idan ya girma yaron kafuri ne, ɗan wuta ne. Kuma saboda son da suke masa sai ya sa sun kafirce. Amma Musa bai sani ba, Musa bai san da haka ba. Haliru kuma ya sani. Haliru sai ya ɗauki yaro sai ya kashe shi. Musa ya ce, ha, ana ganin ka kai mutumin kirki ne, bawan Allah, yanzu ka zo ka samu mutane ga yara wajen guda takwas suna wasa, wanda ma ka kashe nan shi ya fi riguna masu kyau, don saboda iyayensa suna son sa, yana da gata. Ka ɗauki wanda ya fi kyau ka kashe shi, ka kashe mutum ba tare da ya yi maka komai ba. To iya karatunsa kenan. To saboda haka ilimi dole a bar kowa iliminsa. To wannan shine ƙarshen darasin. To kar mu cinye lokacin da bayanai da muka yi da karatun da muka yi, a riƙe shi ya nuna, ba sauri za mu yi ba. Idan mun gama ya zama to kowa ya iya littafin nan, to shine mun samu achievement, mun yi achievement ɗin abin da muke nema. Amma in an yi karatu kawai aka tafi, shi kenan, an abin da aka tambaya a baya kai ma baka san shi ba, ko kuma ka manta da shi, sai da littafi. To littafi ma in ka ɗauko shi tun da bai nuna maka ga ba za ka gane ba, za ka warware abu ba. Sai an zo ana warwarewa kuma sai ka tuna, kai, lallai mun taɓa karanta shi ba haka yake. To a yi ƙoƙari kai ma ya zama haka yake a cikin ƙwaƙwalwanka. Wannan shi yasa ba za mu yawanta karatun ba, ba sauri ake yi ba, wanda muke karantawa ɗin dai ya nuna. Tunda yawancin mu misali shekarun da muke riƙe da shi, ta yiwu yanzu baka taɓa jin wannan labarin da muke karantawa yanzu ba. Saboda me? Saboda baka sa littafin a gaba ba. Yanzu tunda Allah ya ba mu dama mun sa littafin a gaba, to mu yi ƙoƙari abun ya nuna. Kuma in ya nuna a wurinka, kaga kai ma za ka gaya wani. Ai dama in na karantar da kai, ka karantar da wani, ka karantar da ƴaƴanka, ƴaƴanka ma su girma su karantar da wani, haka abun yake yaɗuwa. Saboda haka da wannan kalmomi da muka karanta za mu rufe wannan karatu, za mu miƙa wa shi babban limamin mu na wannan masallaci. Idan akwai taliƙin da zai yi, sai taliki, sai mana addu'a.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Yabo da godiya ta tabbata ga Allah wanda da ikonsa da kaddarawarsa al'amura suke faruwa kuma suke gudana. Muna yi wa Allah godiya da ba ikon haɗuwa a wannan zaure na ilimi da albarka na zauren Shekana Maulana da Sheikh Usman Ali Bauchi, wanda shi baban Malam Guram yake zaure a fagen ilimin tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Fata abin da malam ya karantar da mu, Allah ya samu riƙe abin da ya kamata mu yi aiki da shi kuma mu ƙoƙari mu yi aiki. Allah ya saka malam da alheri da alaramma malam Babaro da ya ja baki da yan uwa duka da suka halarta duka, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Cikin karatun malam ya yi magana akan shi'ib. Shi kasancewa Allah ya samu ɗan zauna a ƙasa mai tsarki, akwai abubuwa da yawa wani lokaci sun taso ana iya kai mu wasu wuraren da abubuwan suka faru na tarihi ma a nuna wa mutane da fuskan karatu da karantarwa. To shi wannan shi ɗin, kamar yadda malam ya fassara, hanyoyi hanyoyi ne. Akwai hanya da ta bi wani dutse wanda hanya ce ta ana kiransa shi Abu Talib, hanyar babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib. To da suka tashi musu wannan wato tsarewa din, sai suka tara duk dangin nasu ma gaba ɗaya, ba musulmi ba kowa kawai ma. A cikinsu aka ce kawai iya Abu Lahab ne bai shiga cikin wannan tsaron ba, shi saboda dama ya jima da yanke alaƙa da annabi da kuma matsayinsa da ya ɗauka a kan bashi bashi. To amma su saboda ƙabilanci ma da suke faɗa a kai, duk da cewa annabin musulmi ne su ba musulmai ba ne, amma sun yarda su su zo su bashi kariya su tsaya a bayansa. To sai aka yi musu wannan ƙawanyan gaba ɗaya, har da su ma da ba sallah ma suke ba, ba ma musulunci suke ba, amma duka in dai ba za su yanke alaƙa da shi ba, to har da su za a yi musu duk abin da za a masa. To da su ɗan uwansa duka masu sallar da marasa sallah duk ɗinsu banda Abu Lahab, duk ɗinsu an sa su a wannan hanyar aka tsare su. Kaga ba gida ba ne, ba kasuwa ba ne, ba gona ba ne, ba komai ba ne, amma aka musu wannan ƙawanya a wannan waje na tsawon waɗannan shekaru gaba ɗaya. Ba abinci, ba a sayar musu, ba a musu kamar yadda malam ya faɗa. Duka wannan ba wani abu ba saboda wannan musulunci. Don akwai ƙarin bayanin da za mu a ƙarƙashin irin waɗannan shine sai mu gane yadda musulunci ya zo mana da sauƙi. Kawai mun tashi mun gan shi a araha, yasa sai ka ga ba mu san wahalarsa ba, mu masa riƙo mai ƙarfi. Sai faɗan mu ta ƙare kawai, wannan ya kafurta wannan, wannan ya kai wannan wuta, wannan ya tsaya rigima da wannan akan abin da ba shi ne kamata ma mu tsaya a kai ba. Hakika wanda ya sake ganin bayanin wato rayuwar da tarihin ya ishe shi, wani abin ana yi zubar da hawaye ba maganan dariya ba gaskiya. To muna fata Allah ya taimake mu. Kuma wannan shi ne abin da yake fito mana da asalin waye annabi mu, tsira da aminci Allah tabbata gare shi, tarihin rayuwarsa, yadda ya sha wahala abin ya kawo mana addini na muka same shi a sauƙi. Da tsawon shekaran da ba wanda ya taɓa cewa ko uffan, kila baka taɓa gamuwa da wani ƙalubale ba da sunan wannan addini a rayuwanka, kila baka taɓa samu ba wanda za a ce yau don kana riƙe da musulunci an hana ka kaza ko kaza ko ba za ka yi kaza ba. Da yawan mu ba mu samu waɗannan jarrabawan ba. Kaga shi kuma wanda shi ne fiyayyen halitta, ya fi kowa matsayi da daraja a wurin Allah, amma kuma Allah sai masa waɗannan jarrabawan ba don baya son shi ba. Allah ta'ala ya samu dace. Malam, Allah saka da alheri. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم muna roƙonka da sunayenka masu kyau da sifofinka maɗaukaka. Bukatun na alheri da muke da su Allah ka biya mana. Damuwoyi da suke damun mu Allah ka yaye mana. Damuna da muke cikin ta Allah ka sanya mata albarka. Zaɓuka da ake fuskanta Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Waɗanda suka samar da wannan waje, musamman ɗan Buram, Allah ka saka masa da alheri. Ɗan uwansa baban mu Cikere da yake fama, yana Abuja amma jiki da sauƙi sosai. Kuma jiya mun yi waya da shi yana cewa kuma a gaida yan uwa, yana tambayar labarin duk program da ake gabatarwa. Kuma sa komai yana gudana daidai. Kuma malaman mu na zaure Allah saka musu da alheri, suna ta zuwa, ba wani wanda yake karatu a cikin su. Duk da ya ce yana gaida kowa kuma yana godiya da addu'o'i da ake masa, jiki kuma yana ƙara sauƙi. Allah ya ƙara masa lafiya. Da sauran uwanmu musulmi marasa lafiya wanda suke asibiti ko suke yawon jinya, wanda suke riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu. Ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ما شاء الله.
Teacher.